Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko muna yi wa su malam barka da wannan lokacin. Sannan kuma za mu so su malam su ɗan yi takaitaccen bayani akan dalilin fitowar ku wannan abin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi ajma'in at-tayyibin at-tahirin. Wannan fitowar fitowa ce ta muzahara, ta tattaki, ta zagaye saboda murnar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dama ita irin wannan fitowar mun saba yin ta duk shekara a wannan gari mai albarka da ma sauran garuruwan Najeriya, kai da ma sauran ƙasashe. Babbar manufarta shine nuna farin ciki da murna da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya arzuta mu da Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma fitowa ce ta jaddada haɗin kai tsakankanin musulmi, domin ko da musulmi suna da wani saɓani, to ai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya haɗa mu guri guda. Manufa ta uku babba ita ce mu nuna wa duniya koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa manzon Allah ya zo da mafita tun sama da shekara 1445. Duk matsaltsalin da muke ciki a wannan gari namu na Kano, duk matsaltsalin da muke ciki a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, duk matsaltsalin da ake ciki a duk duniyan nan, idan aka ɗauki koyarwar Muhammad Rasulullahi to za ta warware. Saboda haka muna shelanta wa duniya cewa mafitar shine abi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, abu koyarwarsa, abu adalcin da ya zo da shi. Wannan shine manufarmu.
Malam, a daidai wannan lokutan da aka fito na ga maza da mata, haɗe ne da al'ummar gari ko kuma iya ku almajiran Said Ibrahim Zakzaki ne?
Eh, haka ne, kowa da kowa yana shigowa, duk da dai alhamdulillahi mu almajiran Malam Zakzaki mu ne muka jagoranci tafiyar, amma kowa da kowa yana ciki. Duk wanda ya zo dan uwa ne musulmi, ba za a hana shi ba.
Malam, kamar daidai wannan lokutan watan Maulidi zai kai kamar shekara 8 kenan haka. Daidai watan Maulidi nan an afkawa 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki a garin Zaria saboda shi wannan Maulidin. To malam, me za ku ce akan wannan ta'addancin da aka yi?
To duk sanda kaga wani yana faɗa da maulidi, ɗayan biyu ne. Na ɗaya, bai san me ake yi ba, bai gane cewa ana yin wani abu ne wanda ya shafi mutuntaka ba, bai gane cewa in shi musulmi ne kuma bai gane cewa wannan abun ana yi ne saboda wato nuna ƙauna ga manzon Allah ba. Na uku shine wanda dama ma'aikacin waɗansu azzalumai ne, ma'aikacin waɗansu 'yan ta'adda ne, shi leburan turawan yamma ne, wato aikinsu kawai shine su rusa duk wani motsi da zai kawo ƙarshen mulkin mallaka a duniya. To shine kawai.
Insha Allah, yanzu wani sako za a isar zuwa ga al'umma da sauran 'yan uwa mabaki ɗaya?
Saƙon shine al'umman musulmi su gane cewa son manzon Allah shine mafita. Maulidin manzon Allah shine tushen sauyi. Maulidin manzon Allah a nan ne ake ƙara wasa wuƙar ƙaunar manzon Allah, to kuma shine mafita. Wato maulidin manzon Allah tushen sauyi.
Insha Allah, muna godiya.